Salamu alaikum masu kallon mu, kullum cikin kawo muku sabuwar dadal muke. In dai har kana bin wannan tasha DZ Hausa TV, to ba za ka ji kunya ba. Yawwa. Ga mu da jarumar kunnen ƙashi da jarumar malamin mata, shirin Musa Mai Sana'a. To, da farko kun ce kuna da saƙo ko? Kowace ta faɗi sunanta, sannan mu shiga cikin aikin namu ka'in da na'in.
To, saƙonnin da muke da shi shine ba kowa ba ne, duk wanda ya mana rana ba ma mantawa da shi. Duk wanda ya mana hanyar alkhairi, ya ga muna so, muna buƙatar taimako, kuma a lokacin ya taimaka mana, mu ba butulaye ba ne.
Gaskiya ne.
In Allah da kuma bara mu zama butul ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ina son in miƙa saƙon gaisuwa na sannan namu kuma producer, wato Hamu Yusuf Ayagi. Ina maka fatan alkhairi a koda yaushe. Ubangiji Allah ya ƙara faranta maka zuciyanka kamar yadda ka faranta mana namu. Allah ya faranta maka zuciyanka kamar yadda ka faranta mana
Saboda shi ne sila, yanzu da an gan ku za a ce la.
Shi ne sila sosai, gaskiya shi ne sila.
Ita ce. Ita ce ta fim ɗin kaza.
Yawwa, shi ne sila, sannan kuma silolin ma kuma suna da dama.
Gaskiya siloli suna da yawa.
Kaga?
In dai haka ne na faɗa haka ai Ibrahim Bala ne ya fara sada a kwana 90.
Bari ka ji.
Gaskiya ne. Mu je to yanzu ai program ɗin mu akan Hamu.
Mai sana'a. Yawwa.
Hamu na Musa Mai Sana'a, ikon Allah, dubu jiran mutum ɗaya takawar ka lafiya.
Yawwa, waɗanda suka mun rana a fim ɗin industry.
Suna da yawa.
Ban faɗa daidai ba.
Eh.
Ka aje a yi yawo da ni kamar wata jaruma.
Suna da yawa dai.
Waɗanda suka mun rana a fim ɗin industry.
Ba su ƙirgu ba.
Gaskiya ba za su irgu ba.
Kuma kowa kin gode mai.
Kuma kowa ina masa godiya, duk in nayi sallah ina masa fatan alkhairi.
To.
Kaga na farko. Kaga na farko. Akwai Hamu. Akwai Hamu. Babban darakta ne kuma producer ne a masana'antar mu na Kannywood.
Gaskiya ne.
Shi ma ya taimaka mun. Sannan kuma zan iya ɗauko maka Maja El Hadidi. Shi ma ya taimake ni taimakon da ba zan taɓa mantawa ba. Sannan kuma ga Oga Musa Mai Sana'a. Mai Sana'a Musa. Wasu ne suke ta zagin Musa. Sun da shi bai zagin kowa.
Gaskiya ne.
Mai sana'a Musa.
Eh, to saura ke.
To, assalamu alaikum, sunana Khadija Abdullahi, kamar yadda aka sani. Hajiya matan Honorable a fim ɗin Malamin Mata. Ina godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma ina jinjina ga Alhaji Hamisu Yusuf
Ayagi.
Babban darakta kuma producer.
Producer. Yes.
Kai, ba zan iya ce maka komai ba sai dai in ce Allah ya saka maka da gidan Aljannatul Firdaus.
Amin.
Allah Ubangiji ya kare gabanka da bayanka.
Amin ya Allah.
Duk wanda zai ce a rayuwa zai wayi gari ya ce baya ƙaunar Alhaji Musa Yusuf Ayagi, Ubangiji Allah ya maida masa da martaninsa cikin gaggawa. Saboda me? Saboda duk mutumin da ya maka halacci, kai ma ɗan halak ne ka faɗa.
Kuma harkar samu.
Yau idan mutum ya zo ya toye maka hakkin samun ka, baka da maƙiyi kamar sa.
Gaskiya.
Haka kuma idan ya nuna maka hanyar samu, ko da bai ɗauka ya baka ba, ya nuna maka hanyar kamo kifi, masoyin ka ne.
Sosai.
Gaskiya ne wannan.
Don haka ina godiya, ina godiya, ina godiya sosai da sosai. Ina godiya sosai.
Uban ɗaki maganin kuka.
Uban ɗakin maganin kukanmu, wanda za mu yi alfahari da kai, za ka yi alfahari da mu, domin ba mu ba mutum ba ne. Insha Allah mu ma kuma za mu nuna maka duk ƴaƴan halak ne mu. Saboda wata rana ina zaune za a yi program da ni a gidan rediyo, ya kira ni.
Gaskiya ne.
"Khadija, kina ina?" Na ce ina Kano. "Kina gida?" Na ce ina gida. Ya ce to maza yanzu na ki ɗauko min kaya zafafa da manya-manyan sarƙoƙi na alfarma.
Sarƙoƙi.
Ina so za ki taka wani rawan gani a cikin fim ɗin Malamin Mata. Sai na ce mishi Allahu Akbar. Na ce to amma yau za a yi program da ni ƙarfe 4. Ya ce min ki taso yanzu yanzun nan. Na tashi jikina na ɓari, na dafa indomi, na gagara cin indomi saboda dai in karɓi wannan gayyata da aka yi mun.
An faranta miki.
Na ga a duniya akwai mata da yawa, akwai 'yan wasan fina-finan Hausa.
Amma an tsallake.
Yawwara, waɗanda har sai sun ma ba da kuɗi za a sa su, amma ni aka yi min wannan alfarma. Aka zo aka sa ni, ina da masoyi kamar shi, ban da masoyi kamar shi.
Babu.
Kuma har cikin zuciya na nake faɗin wannan magana. To ina godiya ga manya-manyan daraktoci da furodusoshi waɗanda suke tallafa mana, suke son ci gabanmu, suke son neman arzikinmu, mu taimaka ma kanmu, mu taimaka ma iyayenmu, mu taimaka ma dukkan al'umman Annabi. Muna godiya a gare ku.
Kuma muna ƙara wa wannan masana'anta fatan alkhairi. Duk mai neman rugujewan wannan masana'anta, Ubangiji Allah ya kawo mana da shi a cikin wannan masana'anta.
Amin.
Duk mai neman mana abin zagi a cikin wannan masana'anta, Ubangiji Allah ka maida masa da aniyarsa. Duk mai neman ci gaban wannan masana'anta, Ubangiji Allah ka kawo mana shi, ka kuma ɗaura mu akan maƙiyar mu.
Amin.
Muna mana fatan alkhairi.
Zuwa ga producer director Hamisu Yusuf.
Zuwa ga Producer director Hamisu Yusuf Ayagi, gashi director,
Ayagi.
Gashi producer.
Gashi mai ɗaukan hoto.
Eh, to mun gode sosai.
Muna godiya.
San yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah, kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ne fuska ne sai suka shigo da ake koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan, ban baka 150 a ciki ba?
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah, matsiyaciya kawai.
Ban da matsala, in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da muke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce, kuma babu wani jin daɗi ce.
Ai, da wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai na yi shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash, ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ninka muku wannan katatan shiri, ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararra a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.